Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Iyalan marigayi Sheikh Albani Zaria sun fito suna maganganu a kan makarantar da ya bari, kamar yadda a yanzu haka rikici yana nema ya ɓarke a kan haka. Sai dai kuma malamai da yawa sun fito suna magana a dangane da cewa bai kamata a ce kamar iyalan Sheikh Albani Zaria su fito suna neman taimako a social media ba. Kamata ya a ce ɗaliban Sheikh Albani Zaria waɗanda ya bari, kamata ya a ce su taimaka wa iyalan nasa, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji abin da yake faruwa a gidan Sheikh Albani Zaria, wanda a yanzu haka za ku ji daga bakin matarsa da kuma 'yarsa akan abubuwan da yake faruwa a gidan marigayin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana. Mutane da yawa sun fara Allah wadai da abin da yake faruwa a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun ga yadda 'yar gidan Sheikh Albani Zaria ta fito, ko kuma mu ce matar Sheikh Albani Zaria ta fito take maganganu a dangane da halin da suke ciki a kan makarantar da Albani Zariyan ya bari. Sai dai kuma wani bidiyo da aka yi ta yaɗawa a kafofin sada zumunta na Sheikh Albani Zaria ya bayyana cewa wannan makarantar ba haƙƙinsa ba ce ba, haka zalika ba da kuɗinsa ya gina ta ba, ita makarantar zaman kanta take, don haka ko ya mutu 'ya'yansa ba su da gadon makarantar. Kamar yadda a yanzu haka an fito ana ta maganganu a kan makarantar, wanda a yanzu haka malamai da yawa sun fito sun bayyana cewa bai kamata a ringa waɗannan ƙananun maganganun a kafofin sada zumunta ba, kamata ya a ce a taimaka wa iyalan Sheikh Albani Zaria ba tare da sun fito kafofin sada zumunta suna neman taimako ba. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya za ka saurara domin ka ji cikakken abin da yake faruwa a dangane da batun wannan hatsaniyar da take faruwa a gidan marigayi Sheikh Albani Zaria. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sunana Aisha Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi Salafiyya. Ina da registration number matsayina na ɗaliba.
Sai tambaya na gaba na biyu, shin menene alaƙar ke da
Eh, Abdulrahman babban yayanmu ne. Shi ne babban yayanmu. Eh, ɗakinmu ɗaya, mamanmu ɗaya da shi. Ba mu mamaki ba da bidiyon da muka ga Abdulrahman ya yi. Tabbas zai iya yin wanda ya fi wannan ma. Kuma muna tunanin zai iya zuwa ya ƙara wata ƙaryar. Amma mu har ila yau muna ɗaukar shi a matsayin ɗan uwanmu. Wannan bidiyon ma ba mu so mu yi shi ba. Ta kai mu dole ne mu zo mu bayyana mu duniya halin da ake ciki, shi ya tunzura mu. Ɗan uwanmu ne. Ba za mu so mu tona mishi asiri ba. Amma ba yanda muka iya. Saboda akwai abubuwan da ya faɗa ma duniya wanda idan duniya ta ji dole za ta ce don me yasa muka zama haka. Mu har ila yau maganan da muke yi ba wai maganan mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakinmu. Mu har ila magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa a kai, kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Kuma lallai mun shiga kotu da su. Abin da muke nema da su a kotu shine abu ƙwaya biyu ne kawai.
Shine su zo su yi mana bayanin shiga da fitar kuɗi da yake shiga makaranta ya fita. Wanda ni na sani a majalisin karatun mahaifinmu, wanda makaranta tashi ce, amma bayanin shiga da kuɗi da yake na makaranta yana mana bayanin komai. Wanda su kuma yanzu sun lulluɓe kansu, sun takura kansu na wasu adadi da su kaɗai suke yin abin da suke ba mu sani ba. To mu muna son a ringa irin wannan transparency ɗin ne da mahaifinmu yake yi. Sannan kuma sai magana ta biyu, cewa idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, ba su kaɗai ba ne ɗaliban malam, akwai ɗaliban shi aƙalla fiye da 2,000 a Zaria kaɗai, banda wajen Zaria ma. Idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, akwai wanda za su iya riƙewa, su bi kuma tsarin da ya tsara ta a kai. Kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Duk da al'umma sun yi kuskuren fahimta tun da ba su ji daga bakinmu ba. To ni yau na faɗa muku cewa ga abin da muka kai su ƙara a kai, cewa sun dunƙula kansu suna wasu abubuwan da ba mu fahimce su ba. Muna son a dinga komai open ne. Kuma waƙafi na mahaifinmu, waƙafi muna son waƙafi. Mu ma muna fatan Allah ya azurta mu mu yi irin waƙafin da ya koma fiye da nashi. Amma lallai lallai sai an dawo kan turbar da ya ɗora waƙafin nan a kai. Ba za mu taɓa bari ba, saboda ba zai yafe mana ba ma idan ba mu yi wannan ba. Mu muna gani ne, muna faɗan addini ne, ba wai na wani abun duniya ba ko wani abun rayuwa. A'a, mu muna ganin wannan ya zama mana dole a matsayinmu na 'ya'yan shi kuma ɗaliban Darul Hadis. So wannan abin da zan iya cewa game da shigan mu kotu, insha Allahu. Ra'ayina don in fara business, bayan rasuwan mahaifinmu na lura ina daga cikin manya a cikin 'ya'yan shi, wanda dole akwai hidimomi na ƙannina da ya kamata a ce ni ma na ɗauke wani ɓangare.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abubuwan da yake faruwa a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika duk wani ɗan social media ko kuma mu ce manyan malamai sun fito suna ta maganganu a kan yadda wannan lamarin yake kasancewa a halin yanzu. Amma mutane da yawa suna Allah wadai da wannan abin da ya faru. Bai kamata a ce kamar iyalan Sheikh Marigayi Albani Zaria ba su shiga cikin wannan halin. Sai dai kuma ɗansa ya fito ya bayyana cewa makarantar tana kula da iyalan Sheikh Albani Zaria tun bayan mutuwarsa, domin kuwa ya bayyana yadda al'amuran suke kasancewa, kamar yadda za mu kawo muku hira da ɗan Albani Zariyan a bidiyon mu na gaba. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.